Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a cikin wani sabon bidiyo namu na yau, wanda wannan zan mana bayani ne na wani application wanda zai taimaka dukkanin ɗaliban da suka gama makarantar sakandare suke so su ci gaba da karatu na gaba da sakandare. Saboda application ne da zai baka dama ka koyi yadda ake amsa jarabawar JAMB ba tare da ka je ka koyi training na kwamfuta ba, domin za ka yi amfani da wayarka ne tamkar kana amsa jarabawar a cikin kwamfuta. Dan ganin yadda ake yi da yadda ake ɗauko application ɗin, ku biyo mu a cikin bidiyon kamar haka. Amma kafin nan, da Allah ina roƙonka, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, kada ka wuce ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Yauwa, abin da za ku fara yi shine za ku zo ku shiga wannan pejin namu wanda aka yi bayanin dukkanin komai da komai da abin da application ɗin ya ƙunsa da yadda za ka ɗauko shi da duk wani bayanai na application wanda ba mu yi a cikin bidiyon ba, za ku same shi a cikin wannan pejin. Domin in kuka kula, za ku ga application ɗin zai baka dama ka amsa jarabawar JAMB, sannan ka koyi CBT training, sannan ka amsa jarabawar NECO, sannan ka iya amsa post UTME ta kowace makaranta. Don haka za ka zo ƙasa ka duba sosai, za ka ga inda aka rubuta download. Bayan ka riga ka ɗauko wannan application ɗin, gashi nan inda aka rubuta download, ga ta nan kamar haka, sai ku danna ta. Bayan kun danna ta, zai ɗauko muku application ɗin, ku sauke shi a cikin wayoyinku. Bayan kun riga kun ɗauko wannan application ɗin, za ku zo ku duba shi a cikin wayarku. Gashi nan a nan, sai ka duba ka shiga cikinsa. Kuma wannan application ɗin, babban abin da zai burge ku da shi, application ne da babu talla a cikin shi. Domin misali idan ka kun a za ku ga talla a haka, to amma yana aiki offline ma. Don haka yanzu zan iya kulle datan wayana ma, bari ku gani in kulle ta, sannan kuma na yi amfani da wannan application ɗin. Idan kuka duba, gashi nan an sa JAMB Science Course, akwai engineering, akwai computer science, haka ga su nan gaba ɗaya dai akwai JAMB Social Science. In kuka duba ƙasa, gashi nan NECO, ga Post UTME. To za ku zo, sannan akwai babban abin da na manta ban gaya muku ba, yadda misali duka idan za ka jaraba engineering a JAMB, ga combination nasu nan: akwai English, akwai mathematics, akwai physics, akwai chemistry. Haka in za ka yi medicine and surgery, haka dai duk abin da kake buƙata, gashi nan an fitar ma da courses ɗin da za ka yi. Sannan wannan application ɗin again yana da duka syllabus na ita JAMB da za ka yi. Don haka wannan application ɗin, kada ku yi wasa da damar ku, 'yan uwa, zai ba ku dama dukkanin abin da ya shafi JAMB ku yi maganin shi insha Allah, kuma ku sami kyakkyawan sakamako. Yanzu misali ina son amsa jarabawar engineering, to zan danna nan gurin ne kaɗai. To kun ga anan in ka danna engineering, yana da combination guda huɗu: akwai English, akwai mathematics, akwai physics, akwai chemistry. To yanzu misali sai in zaɓi guda ɗaya. Misali in zaɓi physics, ina son amsa jarabawar physics. Sai ka zo nan gurin ka zaɓi awar da kake so. Misali sai in zaɓa ina son minti 10, sannan sai ka danna nan ka shiga go. To yanzu kun ga gashi nan zai baka kowanne. Misali yanzu sai in zaɓi wannan na farkon, gashi. Bayan ka zaɓi na farko, kun gani gashi nan an ce "To determine the weight of an object you could use", sai ka amsa. Misali za ka use da amfani da beam balance ko spring balance. Misali yanzu sai in amsa, let's say misali in sa spring balance. Za ku gani in daidai ne, in ba daidai ba ne, gashi nan sai ka danna answer. Kun ga answer is B, gashi nan, use a spring balance. To misali gashi nan kun ganta. To kun gani, yanzu misali in zaɓi D, sai ka duba, ka ga answer nan is B. Kun gane? To daga nan sai ka danna nan gurin, shine next. Kun gane? Kun ga yanzu nan misali gashi nan an sa wannan question ɗin, question 2 kenan of 50. An sa a gas at a pressure Pn and temperature 27 and is heated to 77 degrees Celsius at a constant volume. The new pressure is. To nan ma sai ka zo ka duba ka yi calculation tun da ka san formula, maybe kila pressure law ne ko Charles law ko Boyle's law, sai ka duba ka tantance. Misali ni ina muku kawai yadda za ku gane ne. Sai ka zo, idan za ka yi amfani da calculator, sai ka zo nan ka danna inda aka rubuta calculator. Kun gani? To misali yanzu assuming sai in ɗauki D. Kun gani? Misali sai in duba answer is C, to sai ka tafi next. Misali answer is A shi ma, sai ka tafi next. Kun gani, answer is A misali. To yanzu idan ina so in gyara answer ta bayana, misali na gano ba daidai ne ba, sai ka danna nan misali back. To sai ka danna misali C. Kun gani? To haka nan idan ka gama complete, za ta yi ma submitting ba tare da ka tsaya kana ta abun nan ba. Da haka yan uwa, wannan application ɗin ku da a duk wanda bai yi downloading ɗin shi ba, ya yi ƙoƙari ya downloading ɗin shi, sakamakon zai ba ku dama ku iya amsa dukkanin jarabawa ku ba tare da kun sha wahala ba. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau. Amma kada ku manta, zan ajiye muku link na application ɗin a cikin description da kuma comment na farko a cikin wannan bidiyon.